A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi.
Yawwa, bismillah.
Bismillah. ‘Yan mata a dangare.
Gayu mutanen Allah.
To ya kike a kasuwar?
Komai daidai.
Masha Allah. A ina maman fa na ganki ke kaɗai?
Ba ta nan, ta tafi garinmu.
Garinku kuma? Ina fatan dai lafiya ko?
Lafiya ƙalau. Babanmu ne yake so za su tattauna wani magana da ita.
Wallahi na ji sanyi a raina.
Sanyi kuma na me?
Ga ki ba ke ce kika tafi ba. Ke ma kada a zo wata rana rana tsaka kawai a wayi gari kin koma garinku kamar irin yadda Khadija ta yi. Khadija fa daga zuwa ta dubo Hajiya Dukku ba ta da lafiya shi kenan har yau ba ta dawo ba.
To ai a kowane lokaci zan iya tafiya, ita kuma ta dawo.
A dan Allah karki mun haka Jamila, ki koma fa kika ce. Jamila, in kika lura ni da ke mun riga mun shaƙu da juna. Mun saba kuma har ma mun zama kamar
Kamar me kuma gayu? Ƙarisa mana.
A shi kenan kawai, ba sai na ƙarasa ba.
Ni dai Allah in baka faɗa min ba zan yi maka fushi.
Fushi kuma Jamila, kin ga ya haƙuri. In kika fushi da ni kuma ina zan sa raina?
Ko kuma na yi maka kuka.
Dan Allah karki kuka. Dan ni da in ga zubar hawaye a idan nan naki ko Allah gara kwantenoni na da na yi oda su nutse a ruwa.
Wai dan Allah wannan maganan naka da gaske ne?
Ƙwarai kuwa. Jamila, da gaske nake har cikin zuciyata. Me aka yi aka yi wasu kwantenoni?
Wannan gayan fa yana zaƙewa fa da yawa.
Ai matsayinki ya wuce nan.
Har ka sa na ji wani daɗi a raina. Wai dan Allah gayu, maganganun nan da kake yi da gaske ne?
Jamila, me yasa kike kokonto akan abin da na gaya miki? Jamila, yanzu da za a buɗe miki zuciyata ki ganta, da kin sha mamaki.
In ga me a ciki?
Irin matsayinki da darajar da kike da ita a zuciyata da kuma tarin hotunanki da na adana su a cikin zuciyata, ina kallon su koyaushe ina jin daɗi.
Ƙarya yake miki.
Yawwa. Yawwa.
Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi.
Ƙaryan me ne muka kai kuma malam eh?
Ƙaryan da ka saba mana. Ke kuma ina so in gaya miki duk abin da wannan zai gaya miki ƙarya yake, domin yawa mata sun fi dubu.
Dubu fa kace?
Ƙwarai.
Wallahi ƙarya ne.
Ni nake ma ƙarya?
To ina ruwanka eh?
Ni nake maka ƙarya?
To ina ruwanka?
Ni nake maka ƙarya?
Ina ruwanka eh? Ina ruwanka eh? Ina ruwanka?
Litiyo, me haka? Ƙarfin ku ɗaya? Ka yi haƙuri mana tunda aka baka haƙuri.
Ai wallahi in duk garin nan gatan ganan ne ko hina na da mai na jaki.
Ni kuma na rantse da Allah da sai na gatanka a kafin mala. Wallahi.
Kai kuma kama mutane shiru mana, ana raba ku kana ta ma mutane haya gaga kana maida mai da martani. Ha'a.
Malam miƙo mishi.
A miƙo ma shi na. Yanzu kai in ban da abinka ana ta baka haƙuri kana miƙa, to in na miƙa ma me zaka da kana in ka kashe shi kuma ba.
Malam Habu, a gaban ka fara nan yi min Allah ya isa. Sannan ya kalli tsaba idanuna ya ce mun makareci ni.
To ba ture ni kai ba? Ko haka kawai ne ma Allah isan, ai ture ni kai.
Ka dalla kai mutane shiru, ana ma magana kana jin mutane. Kai kuma Litiyo ai da laifinka. Duk abin da ake yi laifinka ne. Dan me zaka ringa shiga sabgarsa? An yi wancan an kuma zuwa an yi wannan, me haka?
To wannan ko zai mutu.
Ka zo ka naɗa, kai zo ka naɗa mun duka. Zo ka naɗa mun duka, ka ji ko?
Za mu haɗu.
To, ina ruwan masu honorable?
Wai gayan nan, saboda kawai na zo na tadda yana ta wajen mila ƙarya, kuma sannan ya kalli tsaban idanu na ce mu wai ni maƙaryaci. Kai, wannan ya san ni kuwa? To Honorable Bala ma, tsohon ciyaman na jam'iyya, ni ne nan na jagoranci aka haɓar da gwamnatinsa aka tsige shi. Balantana shi ƙaramin ƙwaro a ɗinkin bayan sallah irinsa.
Daman kana daga cikin enemies of progress ɗin wannan garin namu na Kafin Malam?
Ƙwarai kuwa, ni ne shugabansu.
Yanzu ka gama tabbatar mana kai ne enemy of progress na garin nan. Shugaba na kaga wanda ba sa son ci gaba da kuma kutungula da kulle-kulle. Yanzu zaka zo kawai mutane deny.
Wannan kuma halin Honorable Bala kuke faɗa. Wai nasara ita program ɗin me take nufi ne?
Yana nufin kana daga cikin 'yan bakin ciki da hassada na ci gaba na wannan garin namu na Kafin Malam, kuma ka ce kai ne shugabansu. Allah ya ƙara lafiya. Haka ka ce.
Litiyo, idan kana daga cikin mutanen da suka aikata wancan zunubin, to wallahi baka kyauta ba, ka kuma ji tsoron Allah.
To yau me ake da mulki irin na su Bala? Mulkin kama karya. Ba shi da wani aiki sai in an zo mishi da tsari sai ya ce wai doka ta ce, wai shi mai gaskiya. Mu kuma abin da muke so inda muka tsara haka zai bi. Ita gaskiya ɗaci ne da ita. Wai ga mai gaskiya ake harkar jam'iyya.
Gaskiya Litiyo, ba kwa kyautawa. Yanzu idan kuna hakan, ta yaya za a samu ci gaban da ake nema a siyasance fi sabilillahi?
To ai ci gaban muke nema ya muka tsige wancan Honorable Bala ɗin.
Cap, aikin ɓirke na in ji tusa. Wai da rashin kunya Litiyo, kai ne yau kake maganan cewa kun tsige wanda baya kawo mana ci gaba a jam'iyya. Dan Allah baka ji kunya ba? To bari ka ji wani abu. Kun yi iya abin da za ku iya yi da kai da iyayen gidanka, amma ina son ku sani ba za ku hana mutanen wannan gari ɗaukan hukunci akan abin da kuka aikata ba.
Yanzu wai kai kana nufin mutanen gari har akwai wani hukunci za su ɗauka mu akan mu? To wai su waye ma mutanen garin in ba mu ba? Ai mu ne mutanen garin ai.
Kar ka damu, kana saurin me? Ka jira za ka ga ikon Allah. Insha Allahu sai kun sha mamaki.
To wai kai da kake ta wannan abun ma kake ta ku ne dora, ku ne sauke, ku ne waye waye kai a garin nan? Mecece takardar ka? Ina ne ofis ɗinka?
Amma kai kanka ka san su waye iyayen gidana ko?
Aikin banza, aikin wofi, ɗorin ɗosano ta gina bata shiga ba. Ka ɓarar da shayi ka kasa biya, wani bara kira honorable ka biya shi kuɗin sama.
Wannan baƙin ciki kake saboda kai baka da iyayen gida wanda su iya tsaya maka in kai ta'adi su biya ma.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.